Me yasa aka mayar da Jamila Nagudu saniyar ware a Kannywood? Daga jaridar Dimokuraɗiyya. Tun bayan rasuwar Husaina Tsigai, har yanzu za a iya cewa ba a taɓa samun wata jaruma kamar Jamila Nagudu ba. Kai ta wani ɓangaren ma za a iya cewa Jamila Nagudu ta sha gaban Tsigai a fagen iya kowane rol da ta hau. A wancan lokacin ana kallon Husaina Tsigai a matsayin jarumar da take dacewa da duk wani rol da aka bata. Wannan yasa ta yi fice a lokacin kafin Allah ya mata rasuwa. Tun daga ita kuwa ba a taɓa samun kamar Jamila Nagudu ba, domin kuwa jaruma ce da take dacewa da duk wani rol da aka ɗora ta a kansa. Masu kallo za su iya shaida hakan, saboda idan kana kallon fina-finanta tsawon lokaci, za ka ga matakan da ta taka wanda babu wata jarumar da za a kwatanta ta a yanzu. Ta iya fim ɗin falo kuma ya dace da ita, ta iya na 'yar ƙauye ta yi daidai da shi, ta yi na babban mace mai 'ya'ya da jikoki, ta yi na ƙaramar yarinya da bata kai budurwa ba. Ta fito a matsayin cikakkiyar budurwa, ta iya na maran wayo da na mai taɓin hankali. Kai har ƙasar Indiya ta je ta yi fim, ta yi 'yar bori, ta yi mai wasa da kura da dai sauransu. Duk wannan matakai da Jamila Nagudu ta taka, idan ka duba za ka ga ƙwarewar ta ce ta kai ta ba wata alfarma ba. Dan babu wani kamfani da ta rabu da shi wanda ya zama silar kai ta ga wannan matsayin, iyawar ta ce ba alfarma ba. Amma saboda irin wariya da bambancin da ake nunawa a cikin harkar fim, duk iya aktin ɗin Jamila Nagudu har yanzu bata taɓa samun kambun babbar jaruma ba. Saboda ita ba ta gidansa sarki bace ba, don haka duk award ɗin da aka shirya, yaran sarki da yaran zango ne suke ɗauka, da su kansu. Amma sai Jamila Nagudu an basu da ƙwarewarsu, ba a damu da karrama su ba. Haƙƙin mallaka, jaridar Dimokuraɗiyya. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar
Akwashi TV, tashar kowa da kowa.